Dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba, ko ba a san ina yake ba, in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Eh, duka manufar don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Ba in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba, ko ba a san ina yake ba, in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda ne a cibin sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abinda aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina.